Masu kallon Natija TV, Assalamu alaikum. Ga labaran duniya tare da ni Zahra Bashir Hassan. Farko ga muhimman kanunsu. Shugaban hukumar alhazan Najeriya, Abdullahi Pakistan, ya yi murabus. Gwamnoni sun halarci tattauna tattalin arziki a Abuja, Najeriya. Za ku ji kuma cewa Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da tura sakamakon zaɓe ta yanar gizo. Shugaban hukumar alhazan Najeriya, Farfesa Abdullahi Sale Usman, ya yi murabus daga muƙaminsa. Tun a ranar Litinin ne bayanan suka fara fitowa kan cewa shugaban ya ajiye aikinsa ne sanadiyyar wasu ƙorafe-ƙorafe da aka miƙa game da shi. Ɗaya daga cikin jami'an hukumar ya tabbatarwa da manema labarai da ajiye aikin shugaban, amma ba wani ƙarin haske da ya yi a kai. Bayanai sun nuna cewa wakilin kwamitin shugabancin hukumar ne ya tura ƙorafin zuwa fadar shugaban ƙasa a kan shugaban. A shekarar 2024 ne Shugaba Bola Ahmed Tinubu ne na Najeriya ya naɗa Sheikh Abdullahi a matsayin shugaban hukumar bayan sauke tsohon shugaban na riƙo, wato Jalal Arabi. Hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa, NAFDAC, ta ƙwace magunguna na zazzaɓin cizon sauro na bogi guda miliyan 10 tare da kayan kwalliya da ƙimarsu ta kai kusan naira biliyan 3 a wani farmaki da ta kai a kasuwa a Lagos. Daraktan bincike da aiwatar da doka na NAFDAC, Dr. Martins Iluyomade ne ya bayyana wa manema labarai a ofishin hukumar da ke Apapa. Ya ce an kai farmakin ne ƙarƙashin jagorancin shugaban hukumar, Farfesa Mojisola Adeyeye, bayan samun bayanan sirri a ranar 3 ga watan Fabrairu. A cewarsa, kayan da aka ƙwace sun haɗa da magungunan zazzaɓin cizon sauro, allurar cutar malaria da kuma magungunan rigakafi da kuma na tazarar haihuwa da aka samu dukkaninsu na bogi. A yayin farmakin, an kwashe lodin manyan mota guda takwas da kuma magunguna da kayan kwalliya, mutane huɗu da ake zargi da hannu a lamarin. Daraktan ya ce bincike na ci gaba da gudana, inda ya bayyana wannan a matsayin ɗaya daga cikin manyan nasarori da hukumar ta samu a baya-bayan nan wajen yaƙi da magungunan bogi. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, Kashim Shettima mataimakinsa da gwamnonin jihohi sun halarci taron kwamitin tattalin arzikin ƙasa, National Economic Council. Taron ya mayar da hankali ne kan ƙalubalen tattalin arzikin kamar hauhawar farashi, samar da ayyukan yi, kuɗaɗen shiga na jihohi da hanyoyin ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin tarayya da jihohi domin cimma gyare-gyare da za su rage raɗaɗi da jama'a ke ciki. Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da tura sakamakon zaɓe ta yanar gizo bayan cece-kuce da matsin lamba. Majalisar ta janye matsayinta na baya tare da gyara dokar zaɓen domin ba da damar tura sakamakon zaɓen ta hanyar yanar gizo, duk da cewa ba ta mayar da dokar ba a matsayin wajibi. A ranar Talatar nan Majalisar Dattawa ta sake gyara dokar zaɓe, inda ta amince da tura sakamakon zaɓen ta hanyar yanar gizo daga rumfunan zaɓen zuwa dandalin hukumar zaɓe, wato INEC. Matakin ya zo ne bayan hukuncin da majalisar ta yanke ne kan amincewa da tilasta tura sakamakon ta yanar gizo bayan ƙidayar ƙuri'u. Kwamitin gwamnatin jihar Katsina da ke da alhakin gudanar da tantance ma'aikatan jihar ta kai ziyara ofishin mataimakin gwamnan jihar domin ci gaba da aikin tantance bayanan ma'aikatan gwamnatin jihar. A yayin ziyarar, kwamitin ya bayyana cewa wannan tantancewar bayanai na daga cikin manyan manufofin gwamnan jihar, wanda ke da ƙudurin tabbatar da gaskiya, adalci da riƙon amana, tare da kawar da duk wani nau'i na rashin gaskiya da rashin cika dokokin takardun aikin gwamnatin. A nashi jawabin, mataimakin gwamnan jihar Katsina, Malam Faruk Lawal Jobe, ya yaba da ƙoƙarin kwamitin, yana mai cewa aikin tantancewar wani muhimmin mataki ne wajen gyara tsarin aiki da tabbatar da cewa albashin gwamnati na zuwa hannun ma'aikatan da suka cancanta. Shugaban kwamitin, Alhaji Abdullahi Abubakar Gagare, ya bayyana cewa aikin tantancewar wata hanya ce ta ƙarfafa ingantaccen tsarin gudanar da aiki. Ya kuma buƙaci dukkan ma'aikata da su bayar da goyon baya da haɗin kai domin samun nasarar wannan aikin. Najeriya da Nijar sun ƙulla yarjejeniya kan jigilar kayayyaki da tsaron iyakokin ƙasashen biyu. Shugabannin hukumomin kula da iyakokin ƙasashen biyu Sun tattauna a Abuja, inda suka amince da haɗin gwiwar ƙarfafa tsaro kan iyakokin da kuma bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen. Babban Kwanturola Janar na Hukumar Kwastam ta Najeriya, Bashir Adeniyi ne ya bayyana hakan yayin karɓar baƙuncin takwaransa na Jamhuriyar Nijar, Muhammad Yakubu. A cewarsa, an tsara wannan haɗin gwiwa ne domin inganta jigilar kayayyakin da ake kaiwa Nijar ta hanyar Najeriya, domin magance matsalolin tsaro a kan iyakokin ƙasashen biyu da rage jinkiri a manyan hanyoyin wucewar kayayyaki, domin tabbatar da cewa halastaccen kasuwanci yana ba da gudunmawa yadda ya kamata ga bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen guda biyu. Babban Kwanturola Janar ɗin ya amince cewa ƙasashen da ba su da tashar ruwa suna fuskantar ƙalubale wajen gudanar da ayyuka, yana mai cewa dogaro da tashoshin jiragen ruwan da kayayyakin more rayuwa na maƙwabtan ƙasashen na ƙara tsadar harkokin kasuwanci tare da rage gasa. Ƙarshen labarin kenan.